Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na uku, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Nabila ta ci gaba da cewa, kamar yadda kika saka bokayenki suka ɗaure min mahaifa don kada na haihu, to kamar yadda ban haihu ba ke ma muddin ina raye babu ke babu haihuwa a cikin gidan nan. Daga ni har yaya Nazir binta muka dinga yi da kallon mamaki. Tsawa ya daka mata ya ce, ke wane ne ya baki izinin shigo mana ɗaki ba tare da kin yi sallama ba? Wata mahaukaciyar dariya ta saka haɗi da jijjiga irin na masu jin masifa. Malam an dai ji kunya wallahi tun da aka bige a gindin ‘yar tasisiyar yarinya. Daga bisani ta shiga zuba mana ruwan ashar. Kukan kuraye ya kai mata wani wawan naushi har sai da ya haddasa mata fitar jini ta hanci. Ai nan ta saka ƙara ta yiwo kaina. Wallahi tun da kada ke ni akan wannan tsintacciyar zarrama. Ta fidda hannu za ta da kyan ya saurin riƙe hannun nata. Fice ki bar mini ɗaki mara mutunci. Na sake ki saki biyu. Nan da nan ta yi ɗib kamar ɗaukewar wuta. Ba ta taɓa zaton zai iya sakinta ba. Jikinta ya bala'in sanyi. Durƙushewa ta yi a gun ta dinga zunduma kuka. Shi kuwa ya ficewarsa daga ɗakin. Abin mamaki sai ga Anti Nabila durƙushe a gabana. Dan Allah Rumaisa ki taimaka min Nazir ya janye sakin nan da ya min. Na tuba, na gane kuskure na, wallahi ba zan sake ba. Babu kunya Nabila ta dinga furta min waɗannan kalaman har sai da ta ci galaba a kaina. Abinka da zuciyar musulunci nan da nan tausayinta ya kama ni. Hannu na sa na ɗago ta na ce babu komai, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita. Ina zuwa na ce da ita. Ɗakin yaya Nazir na nufa, zaune na taras da shi a bakin gado ya haɗa kai da gwiwa. Na yi kusa da shi na dafa shi. Ya yi saurin ɗago kai. Ƙwalla na gani cike a idonsa. To mutumin da ya saki kuma menene na kuka? To ko dai yana son ta ne? Nan da nan na ji wani irin kishi. Amma sai na kanne. Yaya Nazir, na san kana son matarka. Dan me yasa kai wannan gangancin? Yanzu dan Allah ka yi haƙuri ka mayar da ita ɗakinta. Tunda ba saki uku kai mata ba. Ɗaga mini hannu yayi, yanzu Rumaisa kenan baki ga laifinta ba sai ni ko? Ki duba ki ga irin rashin mutuncin da take min a gidan nan ina shanyewa. Na tari numfashinsa na ce na san da haka. Amma haƙuri za ka yi, babu wanda baya kuskure a rayuwa. Dama shi zaman aure zo mu zauna zo mu saɓa ne. Dakata ki ci malama, ni fa kin dame ni. Wallahi a wannan karan dai ban ga wanda ya isa ya sa ni na ci gaba da zama da Nabila ba, babu shi a duniya. Kuma ki fice ki bani guri, kada ki ɓata min rai. Gudun kada ni ma na samu nawa kamar shantini na bargon. Saboda na ga gaba ɗaya ya gama birkicewa, idonsa ya gama rufewa. Yau kwana uku da sakin Nabila amma ba ta da alamar barin gidan. Nazir ne ke ta faman zuba bala'i wai lallai sai ta bar masa gidansa a yau. Tuni yayyo shatar mota a kurukura ya fara zuba kayanta a ciki. Sai da ya gama kaf ya janyo ƙofar ya rufe ya ce idan kin ga dama kin iya bin su, idan kuma baki bi su ba suka tafi da kayanki wani gu ke kika jiyo. Ala tilas ta biyu masu a kurukurar. A gidan wata tsohuwar aminiyarta ta zuba kayan ta nufi gidansu. Me ya kawo ki gidan nan? Cikin tsawa take magana. Umma ki yi haƙuri. Ɗauke ta tai da wani wawan mahaukacin mari. Nan da nan ta shiga ƙwalawa Faisal kira. Ido biyu suka yi da Nabila ya haɗa girar sama da ta ƙasa tamkar wanda ya tozali da mutuwa. Nan kwa ya hau bala'i. Abin mamaki ba ta yi ƙoƙarin mayar masa da martani ba kamar yadda ta saba. Maimakon haka sai kuka take faman yi. Gaba ɗaya watsewa suka yi suka bar ta, babu wanda ya shiga harkarta. A ranar dai a tsakar gida ta wuni.
Da dare yayi suka garkame ƙofofinsu. Faisal ya nufi gidansa, in taƙaice dai a tsakar gida ta kwana. Washe gari da sassafe ta hau musu share-share da wanke-wanke. Bayan fitowar umman tasu san bata burge ta ba, maimakon haka sai ta fito da kayan wanke-wanken da ta wanke ta shiga maimaitawa haɗi da share sake sharar gidan. Tun tana ganin kamar za su saurare ta har ta fidda rai. A ranar ma yini ta sir ba su saurare ta ba balle su bata abinci. Da ta ga za ta rasa ranta sai ta yanke shawarar samun tsohon mijinta. A tunaninta shine kaɗai zai iya sasanta ta da iyayenta. Bayan wata 9 kwance nake akan doguwar kujera ina barci. A daidai lokacin na ji tamkar an mintsine ni. A gigice na buɗe ido. Lafiya? Yaya ciwo nake ji. Ina ne yake miki ciwo? Bayana, ƙuguna, a'a, duk dai. Dama a cikin kwanakin nan haka nake jin yanayin, gaya maka ne bana yi. To ko haihuwar ce? Ina ganin ita ne domin ciwon ya fi na koyaushe. To bari na fito da mota mu tafi Lasis Hospital. Bayan fitarsa ciwon ya tsananta. Ji ne tamkar zan mutu, gaba ɗaya na gama fidda rai da sake rayuwa. Ji ne tamkar ana kwance min notunan jikina. Wani irin karkarwa na shiga yi haɗi da jan wani dogon nishi. Aiko sai ga ɗan babu, daga bisani na ji iska ta ko'ina tana kaɗa ni. A daidai lokacin yaya Nazir ya shigo ɗakin. Ikon Allah, Rumaisa kin haihu? Allah na gode maka. Haka ya ɗauki ‘yar da jinin da komai ba tare da ya damu ba ya rungume a jikinsa. A daidai lokacin na ƙara jin wani sabon ciwon, nan da nan na durƙushe, wayyo Allah yaya, ni mutuwa fa zan yi. Riƙe shi nai kam, da ya ga abin da ya iya ƙare sai ya saka kuka kamar wani yaro. Ba a ɗauki wani tsawon lokaci ba sai ga sankacecen yaro mai kama da ubansa. Ai nan da nan kuka ya koma dariya. Da kansa ya gyara ni tsaf, ni nai wa jarirai na wanka. Kafin wani lokaci gida ya cika makil da 'yan uwa da abokan arziki. Zaune take ta zuba wa tulin wankin da ke gabanta ido, hawaye ko wani na korar wani. Tun safe take wankin kayan 'ya'yan kishiyoyinta amma har yanzu kamar bayi take ba. Wannan wace irin al'ada ce a ce wankin kayan yara ma shi ma sai an raba? In kana da 'ya'ya baka da 'ya'ya shi ma raba shi ake kamar ranar girki? Daɗin daɗawa a da ita ce uwar gida kasancewarsa mijinta na fari. Amma a yanzu ita ce ta huɗu. Haƙiƙa duniya ta juya baya. Na yi da na sanin kuskuren da na ɗauka. Na san hakkin Nazir ne da na Rumaisa ke ɗawainiya da ni. Dole ne na tambayi Alhaji domin in je in nemi gafararsu. Da sassafe ta nufi gidansu, a ƙofar gida suka yi kicibis da Faisal. Wani irin kallo ya mata. Faisal ina kwana? A ciki ciki ya amsa. Haba Faisal, hannunka fa baya ruɓewa ka yanke ka yar. Duk fasiyarka ni ƴar uwarka ce. Tabbas ke ƴar uwata ce, amma har abada ba zan taɓa ganin ki da mutunci ba. Domin ke ce sanadiyyar raba ni da duk wani farin ciki. Gashi kin hana ƙaninki auren ƴar da kika raina amma mijinki ya aura. Kina ganin zan iya mancewa? Za ta ƙara magana ya raɓa ta gefenta ya bar ta a gun a tsaye. Ciki ta shiga suka gaisa da ummansu. Yau dai ta ɗan sakar mata fuska. Bayan ta baro gidansu gidan tsohon mijinta ta nufa. Mai gadi ne ya shigo sitting room ya ce, "Oga kun yi baƙuwa." Ta ce ne ta shigo mana. A tsorace ta shiga. Ganinta ne ya sake far'ar da ke tattare a fuskarsa. Ya yi kyau. A daidai lokacin ne kuma na fito daga ɗaki. Ji da ya tamkar a mafarki. Ba dai antina ba ce na tambaye ta. Domin gani ne gaba ɗaya ta yi baƙi ta rame ta zama tamkar 'yar ƙauye. Ni ce Rumaisa, ta faɗa a sanyaye. Ƙarasowa na yi na rungume ta muka zauna a daidai lokacin yaya Nazir ya miƙe da niyyar tafiya. Yaya ina za ka bayan kaga muna da baƙuwa? Tsaki ya ce kin gani sauri nake ina da abin yi. Nabila ce ta fara magana cikin kuka. Duk abin da kai min Nazir na cancanci haka domin ni na jawa kaina. Amma dan tsarkin mulkin Ubangiji ku yi haƙuri. Haka da ya ta magiya tausayinta ya kama mu. Babu komai Nabila, na yafe miki. Nazir ka tabbata? Sai da ya saki fuska sannan hankalinta ya kwanta. Daga nan na ɗauko mata Munira da Usman ta gansu. Ita ma ta shaida mana cewar ta yi aure.
Da za ta tafi, Yaya Nazir ya bata ₦50,000 ya ce ta ja jari. Ni kuma na bata 20,000 saboda tsananin farin ciki har kuka ta yi. Tun daga nan muka ƙulla zumunci, soyayya kuwa tsakanina da Yaya Nazir sai abin da ya gaba. Mai sauraro, a nan marubuciyar wannan littafi mai suna Akwai Bambanci ta kawo ƙarshen rubutunta. Kuma wannan littafi ya fara tun daga littafi ɗaya, na biyu har izuwa na uku. Gashi yau cikin yardar Allah mai kowa mai komai mun kawo ƙarshensa. Har kullum marubuta suna yi mana nuni ne a cikin nishaɗi don mu gane daidai mu gane ba daidai ba. Musamman makomar da ake komawa idan an yi daidai da wanda ba daidai ba. Da fatan za mu halkanta mu dinga ganewa cewa ita rayuwa ba matabbaciya ba ce. Kuma duk abin da muke yi mu sani cewa akwai sakamako ranar alkiyama. Ko ba a je lahira ba, tun a duniya Allah yakan gwada wa bawansa. Idan mai hankali ne sai ya gane, idan ba mai hankali ba ne shikenan sai dai mu ce Allah ya shiryar da mu. Kwata-kwata a nan littafin gaba ɗaya wannan labari ya kawo ƙarshe. A har kullum sunana Jamila Muhammad Sabo Antijami nake cewa mu haɗu a wani sabon littafi da yardar Allah mai kowa mai komai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.